Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda, wanda marubuciya Maryam Idris Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan gama karatun shi bai jima ba aka ɗauke shi aikin ɗan sanda kamar yadda ya karanta, inda ya fito da matsayin inspector. Ya yi farin ciki sosai, haka ma iyayen shi, inda ya fara aiki gadan-gadan cikin gaskiya da amana. Abbana ya kasance jajirtaccen jami'i mai kishin ƙasarsa, wanda gaskiyarsa ta sa ya yi ta samun ƙarin girma a wajen aikin shi, inda daga baya aka mishi transfer zuwa Lagos, mafarin duk wata matsala. Sai da mammana ta shekara 7 sannan Allah ya bata cikina, kuma har wannan lokacin suna zaune a Lagos a unguwar Small Lando. Sun yi matuƙar farin ciki da samun wannan cikin nawa ba kaɗan ba. Tun lokacin suka ɗauki son duniya suka ɗora ma cikin, sai dai cikin na bata wahala sosai. Duk wata kulawa da take buƙata to tana samu daga Abdulrahman. Sosai yake tsaye wajen ganin ya bata kulawa. A haka har cikin ya isa haihuwa a wata safiyar Juma'a bayan masallaci Allah ya sauƙi Maryam. Inda ta haifi ɗanta fari tas da shi, ba abin da ya baro na mahaifin shi. Abdulrahman ya yi murna da farin ciki a wannan ranar kamar ba gobe. Haka ya yi ta sadaka ga mabuƙata, gefe ɗaya kuma wata irin soyayyar ɗan shi ce ke shiga lungu da saƙo na zuciyar shi. Ranar suna yaro ya ci sunan Hisham. Bayan sati ɗaya da sunan Abdulrahman ya kwashe mai jego tare da ɗansu suka nufi Sokoto. A can ya bar su ya koma wajen aikin shi da niyyar in ta gama wanka zai je ya dawo da su. Bayan sati 3. A lokacin satin Maryam 5 da haihuwa, tana samun kulawa sosai. Ta yi ɓulɓul abinta ita da baby. Ran Alhamis kwatsam sai Inna Habiba ta tashi da ciwon ciki. Wasa-wasa sai gaba abu ke yi tun tana daurewa har ta sanar ma da Inna Indo. Kamun zuwa wani lokaci Inna Habiba ta fita daga hayyacinta, sai murƙususu take. Babu shiri Inna Indo ta aika a kirawo Malam. Maryam kuwa tuni hankalinta in ya yi dubu to ya tashi. Hawaye ne kawai ke zuba a idonta ganin yadda uwar mijinta kuma uwarta ke cikin mawuyacin hali na ciwo. Lokacin da Malam ya zo har ta fita daga hayyacinta, sam ba ta gane wanda yake kanta. A rikice ya kama ta suka nemo taxi suka nufi babban asibitin garin, wato asibitin daji. Kasancewar akwai nisa sosai tsakanin Shuni da cikin gari, ya sa kamun su zo har Inna Habiba ta suma. Suna zuwa aka wuce da ita emergency, ba su wani ɗau lokaci suna duba ta ba, Allah ya mata rasuwa. Ba ƙaramin gigicewa da ruɗani Inna Indo da Malam suka shiga ba, jin cewa wai Inna Habiba ta rasu. Jikin Malam na rawa ya ɗauko waya ya kira yaran shi ya gaya wa Abdullahi, amma bai gaya wa Abdulrahman ba. Ya dai ce mishi komai yake yi ya ajiye ya zo gida. Abdulrahman fa ya ga tashin hankali don ya tabbata ba lafiya ba, tunda har ya ji irin wannan kiran daga mahaifin shi. Ba abin da bai saƙa a zuciyar shi ba a ranar ya hau jirgi ya nufi Sokoto. Lokacin da ya arba da gawar mahaifiyarsa ba ƙaramin firgici ya shiga ba. Yayin da komai ya tsaya mishi cak, ya rasa wani irin tunani zai yi. Haka ya tsira wa gawar ido kai ka ce ita yake kallo, amma sam hankalin shi tuni ya bar jikin shi. Tsabar tashin hankalin da yake ciki ba ma ya iya bambance abubuwan da ke faruwa a gidan. Ganin halin da yake ciki ya sa Malam Muhammad janye shi ya fita da shi daga ɗakin. Ɗakin shi ya kai shi nan ya zaunar da shi. Ya dinga ba shi baki da yi mishi nasiha, inda ya dinga janyo mishi ayoyi da hadisai masu magana akan yarda da ƙaddara. Ya jima yana ba shi baki kafin a hankali ya fara dawowa hayyacin shi. Ai kuwa take ya fashe da wani irin kuka mai matuƙar ban tausayi. Sati 2 da rasuwar Abba na ya koma Lagos saboda aikin shi, inda ya bar Mamma har a yi sadakar 40 sai ya zo suka koma tare. Hakan kuwa aka yi. Ana saura kwana 2 a yi 40 sai ga Abdulrahman ya sauka a garin Sokoto. Maryam ta yi farin ciki sosai da ganin mijinta. Duk ta bi ta rame saboda tunanin Inna Habiba da rashin mijinta a kusa. Duk da tana samun kulawa daga wajen Inna Indo da Malam Muhammad, hakan bai hana ta shiga matsananciyar damuwa ba. Saboda in ba Habiba ta yi mata komai a rayuwa ba, saboda Inna Habiba ta yi mata komai a rayuwa, ita take gani a matsayin mahaifiyarta. Shi yasa duk sai ta ji gidan ya fita ranta. Tana dai zaune ne kawai.
Hisham kuwa ya yi ɓulɓul da shi, masha Allah, ya yi jiki sosai. Farin shi ya ƙara fitowa, ga yalwar suma kamar ɗan Indiyawa. Malam Muhammad ma ya yi farin ciki da ganin ɗan nashi sosai, don yana tausayin Abdulrahman da Maryam sosai, don ya san irin shaƙuwar da ke tsakaninsu da Inna Habiba. Kwanansa 5 a ƙauyen suka tattara suka koma Lagos. Haka rayuwa ta yi ta juyawa, yau fari gobe baƙi. Inda Abdulrahman ya yi suna sosai da farin jini saboda yadda yake aikin shi cikin gaskiya da amana. Sosai ake ji da shi a garin na Lagos, ya tara masoya masu ɗimbin yawa kamar yadda ya tara maƙiya masu tarin yawa. Dan da yawa waɗanda ba sa son shi, kama daga manyan masu kuɗi, 'yan siyasa, saboda shige ma yaransa hanci da yake yi, da kuma wasu daga cikin 'yan sanda ɓata gari wanda ba sa kishin kansu da ƙasarsu saboda tsabar baƙin ciki da hassada. Ƙiyayyar da ake ma Inspector Abdulrahman ya sa har an fara farautar rayuwarsa ko ta ina, an yi ta kafa mishi tarko, amma cikin ikon Allah yana tsallakewa. A haka kwanunnuka suka dinga shuɗewa, satuttuka na wucewa, haka ma watanni da shekaru. Bayan shekara 20, a cikin wannan shekarun abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da rasuwar Malam Muhammad. Shekaru 8 kenan da suka wuce. Tun bayan rasuwar shi Abdulrahman ya ƙaurace wa Sokoto, sam baya son zuwa garin sai dole. Haka ma Maryam. Suna jimawa sosai kafin su ziyarci garin, sai dai akai-akai Abdulrahman yana ma Inna Indo aike sosai, kama daga kuɗi, sutura ko kayan abinci. Duk da kasancewar Abdullahi ma na da abin shi daidai gwargwado, kuma yana kulawa da mahaifiyar shi sosai. Hakan bai hana Abdulrahman yi mata hidima ba a matsayinta na matar mahaifin shi kuma wani ɓangare gwaggon shi. A wannan shekarar ne Hisham ya ƙare karatun shi na sakandare, cikakken saurayi ɗan shekara 20, ƙaƙƙarfa kuma shahararren gaye ɗan wanka, yaro mai farin jinin samari da 'yan mata. Hisham yaro ne kyakkyawa na bugawa a jarida, fari ne tas wanda har wani yalo-yalo yake yi. Yana da manyan idanu wanda suke a lumshe ko da yaushe. Idan har ka ga idanuwan shi sun fito sosai, to fa ran shi ne a ɓace. Yana da dogon hanci sosai wanda ya ƙara ƙawata mishi fuskar shi. Hisham mutum ne mai fara'a sosai, wanda yana da wuya ka ga ɓacin ransa, mutum ne mai son mutane sosai da wasa da dariya. Yana da barkwanci sosai wanda ko iyayensa bai bari ba. Haka ya mayar da su kamar wasu kakannin shi. Wannan ya sa mutane ke son shi sosai, kowa nasa ne. Mata kuwa kamar za su yi hauka saboda Hisham, amma shi kam sam baya kula su. Duk da yake da sakin fuska, amma sam baya ba wa mace damar da za ta furta mishi kalmar so. Idan ka gan shi za ka ɗauka ya kai shekara 25 saboda yadda yake da manyan gaɓɓai. Ga tsayi irin na asalin jaruman maza. Ba ƙaramin so iyayen shi ke mishi ba. Ga shi har zuwa lokacin ko ɓatan wata mamma ba ta ƙara yi ba. Shi ya sa suka ɗauki duk wani so da ƙauna suka ɗora a kan Hisham. Hisham yaro ne mai tsananin haƙuri da tarbiyya, da wuya ka ga faɗan shi sai in ta ɓaci, amma yana da zuciya da riƙo sosai, sannan baya yafiya ga duk wani wanda ya ci amanarsa. Yana tsananin son iyayen shi fiye da komai a rayuwa, kamar yadda su ma suke ƙaunar shi da alfaharin samun ɗa kamar shi. Lokacin da takardun shi suka fito sun yi kyau sosai, wannan ya sa bai ɗauki lokaci ba ya jona karatunsa na digiri a fannin kwamfuta. Yau ma kamar kullum ya dawo a gajiye saman mashin ɗin shi, bayan shi kuma Ibrahim ne abokin shi, wanda sau da yawa za ka gan su tare, in baya gidan su Ibrahim to Ibrahim yana gidansu. Sun shaƙu sosai wanda har hakan ya sa iyayensu suka ƙulla zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Assalamu alaikum mamma, mamma. Tun daga harabar gidan yake ƙwala mata kira har ya shigo cikin falon. Ganin ba ta falon ya sa ya koma buɗe murya yana faɗin, "Mamma, wai kina ina ne?" Fitowa ta daga kicin dafe da kanta tana zabga mishi harara ta ce, "Wai kai Shalele, sai yaushe za ka girma ne?" "Sai sanda kika haifa min ƙani, mamma." Ya faɗa yana dariya, Ibrahim ma dariyar yake don inda sabo ya saba da rigimar mamma da Hashim. Hararar sai ta ce, "Ai kuwa sai dai kar ka girma ɗin, don ni yanzu ba wata haihuwa da zan yi. Ai kuwa wallahi zan sa Abba na ya yi aure. Dan ni ƙanne nake so, kuma kin san in na ce wa Abba na ya yi aure yi zai yi." Ya faɗa cikin murtuke fuska kamar gaske. Sanin halin shi ya sa mamma saurin karaya ta ce, "Kai Shalele, yanzu sai ka sa a yi min kishiya don dai kai baka kishi na ko?" Duk yadda suka so riƙe dariyarsu, kasawa suka yi, daga Hisham har Ibrahim dariya suka fashe da shi, har da buga ƙafa ƙasa. Suna mamakin kishin mamma sosai, sam ba ta son a yi mata zancen kishiya ko da kuwa cikin wasa ne, bare ita a ganinta Hisham zai iya sa Abban shi ya ƙara aure saboda yadda yake matuƙar ƙaunar yara. Kuma tsaf ta san Abdulrahman zai iya yin duk abin da Hisham ke so, ko da kuwa ita ba ta son abin. Shi yasa yake fakewa da hakan yana zolayarta a duk lokacin da yake jin shaƙiyancin shi. Au, dariya ma na baku ko? Kuma wai Ibrahim har da kai kake biye mashi bayan ka san shi ba wani sanin ciwon kanshi yayi ba. Ta faɗa tana hararar Hisham. Cikin dariya Ibrahim ya ce manta da shi mamma, shi ma wasa yake. Ai Abba kam shi da aure sai a lahira in ana yi. In ji wa? Cewar Abba da shigowar shi kenan ya ji Ibrahim na wannan maganar. Ya yi maganar yana dariya. Dariya suka yi dukkaninsu yayin da Hisham ya tashi da sauri ya rungume Abban shi. Yana faɗin welcome Abba, yauwa son kana lafiya ya school? Alhamdulillah Abba. Zama suka yi a kujera ɗaya inda Hisham yake manne da Abban kamar wani yaron goye. Har ƙasa Ibrahim ya duka ya gaisar da Abba. Kamo hannun shi Abba yana amsawa ya ce tashi mana Ibrahim, zauna a nan. Ya nuna masa kusa da shi inda suka sa Abban a tsakiya. Fira suka ci gaba da yi inda Mamma ta koma kicin don ƙarasa girkinta. Kallon Ibrahim Abba ya ce Ibrahim, kana kallo na da abokinka sam ya kasa cika min burina ko? Na yi lallashi har na gaji amma yaron nan ya kafe akan ra'ayin shi. Ni kuma har ga Allah ba ni da wani buri irin na ga Hisham ya gaje ni. Ina matuƙar son wannan aikin nawa. Shi yasa na yi sha'awar a ce Hisham ya gaje ni ta hanyar yin aikin ɗan sanda. Ya zamo kamar ni kuma na san a yadda yake da ƙwazo da jajircewa zai zamo abin alfahari ga ƙasarsa, amma ina. Sam ya kasa gane hakan, ya kafe a kan shi dole kwamfuta zai karanta. A yi haƙuri Abba, a sa mana albarka a kan wannan ɗin. Tunda ni ma ba yadda ban yi da shi ba akan ya daure ya yi aikin nan ko don ya faranta maka. Amma ya kafe a kan baya so. To shi kenan Ibrahim, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin dai Abban Shalele. Gara da Allah ya sa baya son aikin nan dan ni ba shi ba wallahi ko kai da za ka ji ta tawa. Da ka bar aikin nan don sam babu kwanciyar hankali a cikin shi. Mutum kullum cikin yi maka barazana yake amma ka kasa ganewa sai so da kake yi ka ɗora ɗanmu a kai, to ba zai yiwu ba wallahi, na ji daɗi da baya ra'ayin wannan aikin. Cewar Mamma. Murmushi Abba ya ce Maryam kenan. Abin da nake so ki fahimta shine shin idan har muka ce za mu zuba idanu muna ji muna gani ana zalunci a gari, ta ya za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali? Idan har muka sanya tsoro a zukatanmu, ta ya ƙasa za ta yi alfahari da mu a matsayinmu na masu kare lafiyar al'umma? Har wasu su gani su yi koyi da mu. Babu sanda ƙasarmu za ta ci gaba kenan. Matuƙar muka ce za mu tsaya tsoron kar wani abu ya faru da mu, ya yi tasiri a zukatanmu. Ƙasarmu cike take da azzalumai kala-kala, babu wani babban laifi da ba a mayar da shi ruwan dare ba a ƙasar nan. Kisan kai, cin hanci da rashawa, matsalar fyaɗe, fashi da makami, satar mutane, wasu a yi garkuwa da su, wasu a yi tsafi da su, shaye-shayen abubuwa da yawa. Wanda in zan lissafa miki su sai mu kwana muna yi. Kuma duk abubuwan nan za ki yi mamaki idan aka ce maki duk da sa hannun manyanmu ake yi. Abin takaici manyanmu su suke lalata mana yara ta hanyoyi da dama, su suke kawo musu kayan shaye-shaye, makaman da suke fashi ko satar mutane. Haka lokacin siyasa za su ɗibo makamai su ba ma matasanmu su ringa faɗa da junansu suna kashe junansu, alhali su yaransu na can ƙasashen waje suna holewarsu. Mu nan suna lalata mana tarbiyyar yara, suna amfani da su wajen cimma burinsu. Kuma da sun ci zaɓen nan ba za su sake bi ta kansu ba, sai kuma in wani zaɓen ya tashi. Muna da matsala fannin ilimi, fannin lafiya da kuma fannin tsaro, wanda cin hanci da rashawa ya sa mun kasa samun ci gaba a ƙasarmu. Abin nan na ci min tuwo a ƙwarya wallahi. Wannan ya sa muka kafa wata ƙungiya ta sirri a tsakaninmu, insha Allahu za mu yi yaƙi da masu gurɓata mana yaranmu. Za mu kawo gyara insha Allah. Za mu yi ƙoƙari sosai wajen ganin mun fahimtar da matasanmu halin da suke ciki ko Allah zai sa su farka. In kuwa ka nemi mana taurin kai to tabbas za ka fuskanci hukunci daidai da abin da ka aikata. Ke dai ki ci gaba da taya mu da addu'a insha Allahu ba abin da zai faru. Dama can mafi yawa barazana ce kawai, ba abin da za su iya yi mana. To shi kenan yaya. Allah ya taimake ku akan niyyarku ta alkhairi. Ni wallahi ba abin da yake damuna yanzu kamar yawan fyaɗen nan da ake yi. Ba manyan ba yaran. Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Duk suka amsa da amin.
Tun da aka fara maganar bai ce komai ba sai da jikin shi ya yi sanyi sosai. Tabbas ya san gaskiya mahaifin shi yake faɗa. Ƙasarmu tana buƙatar nagartattun jami'ai wanda za su kawo mata gyara da ci gaba, sai dai shi gaskiya sam aikin 'yan sanda baya burge shi. Haka suka yi ta tattaunawa tsakanin Mamma da Abba da Ibrahim. Gogon kuwa ƙala bai ce musu ba, dama haka yake wani lokacin. In 'yan rashin son maganar yana kusa. A nan suka ci abincin rana sannan suka sake fita. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.